بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Wa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, watan Rajab ya wuce, mun shigo watan Sha'aban, kuma wata na Ramadan ya nema mana marhabin, mu kuma muna yi sallama, shi kuma yana ce mana lale lale. Muhimmin abin da ya kamata mu yi, mu sa tsoron Allah cikin zuciyarmu, kuma mu tsaya mu yi tunani daga Ramadanu wancan da ya wuce na bara zuwa wannan Ramadanu da zai zo, 'yan kwanaki ne suka rage. Me muka yi tsakaninmu da Allah wanda mun yadda wannan abin mai kyau ne, muna kuma fatan Allah ya karɓa? Me muka yi tsakaninmu da bayin Allah ko tsakaninmu da Allah mara kyau, wanda gabanmu yake faɗuwa, ko an gafarta mana ko ba a yi mana gafara ba? Idan mun yi alkhairi, me za mu ɗora kuma idan Ramadani ya zo akan alkhairin da muka yi na bara? Ko kuwa me za mu taƙaita idan Ramadani ya zo akan abubuwan da suka wuce baya? A nisfu Sha'aban, malamai wasu sukan fito fili su gaya wa mutane a irin wannan dare na rabin wannan wata na Sha'abanu wanda muke ciki, Allah kaɗai san abubuwan da suke faruwa a cikin wannan dare. Musamman Allah yana gafara ga wasu mutane da yawa, akwai waɗanda kuma yake fushi da su. Akwai wanda sunansa ya ɗaukaka, a daren za a soke sunansa, zai koma ƙasƙantacce. Akwai wanda kuma ƙasƙantaccen ne, kuma Allah zai ɗaga sunansa kuma ya zama duniya tana yi da shi. Akan yi sallah raka'a biyu, a yi addu'a: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ana addu'a: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ana qul huwallahu ahad, ana falaki, ana nasi, ana sadaka, ana istighfari, ana karatun Alqur'ani, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da sunanka a cikin sunayen mutanen kirki. Idan akwai abin da kai mara kyau, ka tsuguna wa Allah. Allah fa'alin ne lima yuridu, Allah mai yin yadda yake so ne. Allah sai ya cire sunanka daga cikin miyagu ya mai da ke cikin kyawawa. In baka yi hatara ba, ya cire ka daga cikin kyawawa ya mai da ke cikin miyagu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mai istighfari yan uwa, kada mu yadda Sha'aban ya zo ya wuce haƙƙin ƴan uwanmu yana tare da mu. Idan akwai wanda ka san ka zalunce shi, ko a kasuwanci ko a kasuwa, yan yankan aljihu, ko shugabanka ya amince maka a supermarket ko kantinsa, kana zarar wani abu bai sani ba, ya za ka yi? Ba dama, wannan ba istighfari za ka yi ba, sai ka maida masa abin da ka ɗauka. Ina yi ba wanda ka yi wa sata ko wanda ka yi wa fashi, kuma Allah ya taimake ka ka tuba, kai istighfari, ka yi fashi, ka karɓe kuɗin mutane, ka yi sata, ka kore shanun mutane, ka yi kaza da kaza, hankali ya dawo maka. Dama lokacin da kake yi baka da hankali.
Hankali ya zo ma ka ce, kai, abin nan da nake fa na gamu da Allah ba za mu rabu lafiya ba. Allah na tuba. To tsakaninka da Allah ya yafe ma. To yaya za ka yi da haƙƙin mutanen? Ina yi wa shanun da ka ɗiba ka sayar, kuɗin da ka siyar ka cinye, kayan mai gidanka, kanti, supermarket da kaza ka ɗiba ka cinye, ina kuɗin? Ka kashe, ina wanda za ka biya? Babu. To Allah ya ga zuciyarka kyakkyawa, ka yi da na sani, annadamu alama fata wanni yato Allah ya uda ila zambin fima baki alaihi min umri. Ka ɗaura kyakkyawan niyya, Allah na tuba, Allah na cucuwa ne amma bai sani ba, Allah na cuci wani amma ban san shi ba, Allah ba abin da zan biya, Allah taskarka ba mai karewa ba ce, gafararka Ubangiji mai yawa ce, Allah na yi da na sani na tuba, Allah ka yafe min, Allah ka haɗa mu da shi cikin rahama. Idan ka yi sa'a Allah ya taimake ka, tunda mutumin yana bin ka haƙƙinsa, idan alƙiyama ta tsaya Allah ya ce masa ya tafi aljanna, yau zai tsaya wajen ka neman bashi? Kai ma ka tafi aljanna. Allah ya gafarta muku in ya so, wa ma sha'una illa an yasha Allah. Idan wanda ka cuta lokacin ƙila baka da shi, sai Allah kuma ya baka, sai kai arziki, kuma ka san ka zalunci wannan mutumin, kuma gashi kana da abin da za ka biya, amma ba za ka iya zuwa ka ce masa wani na zalunce ka ba lokaci kaza, sai ka tada wata fitina. To me yiwa zai aurar da yarsa ko ɗansa, ko zai yi wani sha'ani na alheri, abin nan da ka san ka zalunce shi, cewa ne na ji za a yi alheri, yara za a yi biki, za a yi kaza, kai Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka, to ga wannan nima na a karɓa da haƙuri, ka miƙa mar, yana cewa madalla, kai kuma kana cewa alhamdulillah, kuma ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka gafara. Amma tabbas ‘yan uwa, kada mu mutu da haƙƙin bayin Allah. Daren Lailatul Qadari, ga azumi nan ‘yan kwanaki suka rage. Daren Lailatul Qadari, mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam yana sauka cikin rundunar mala'ikun Allah. Allah yana gafara ga al'umma, suna neman gafara ana amin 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 amin. Amma Allah baya wa wasu mutane gafara. A wani karatun mutum uku, a wani karatun mutum biyar. Allah baya gafara ga wanda ya miƙe cikinsa ga giya, bai bari ba har wannan dare ya riske shi. Allah baya gafara ga mai yanke zumunta, uwarku ɗaya ubanku ɗaya da mutum, in ya fito ka kau da kai, in ka fito ya kau da kai. Ubanku ɗaya, in ka fito ya kau da kai, in ya fito ka fito ya kau da kai. A'a, uwa ɗaya, ya kau da kai ka kau da kai. ‘Ya'yanka ba su shiga wajensa, ‘ya'yansa ba su shiga wajenka, saboda duniya. A wannan daren Allah ba zai muku gafara ba. Na uku, mashahinu. Wane ne mashahinu? Ce almasarimu, wanda ya kwana uku bai magana da ɗan uwansa musulmi, ko ya kasa ka a aure ko a kasuwanci ko a siyasa, ko a wani abu ya fi ka ɗaukaka, sai ka ƙulle gaba da shi, shi ma ya ƙulle gaba da kai. Ka ƙulle gaba da shi, ya ƙulle gaba da kai. Amma za ku haɗu a masallaci, in ma ya ganka a sahu sai ya canza wani sahun. Abin ya kai intaha. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai muku gafara ba. Wanda uwa da uba suke fushi da shi, mahaifiyarka da mahaifinka suna kwana su tashi da baƙin cikinka, ka ƙaurace musu, babu taimako tsakaninka da su, ka manta yadda suka haife ka, suka rene ka, suka mai da kai mutum. Yau kuma suna da buƙata a gurinka, ka nuna ba su isa ba. Matarka ta fi uwarka, abokinka ya fi ubanka. Da matarka za ta zo neman alfarma, sai dai ta haɗa da matarka. Da ubanka zai zo neman alfarma, sai dai ya haɗa da abokinka. Ka shiga uku. A wannan daren Allah ba zai ma gafara ba. To Allah ba zai wa kafiri gafara ba, wanda gaba ɗaya dama shi ba musulmi ba ne, baya cikinsu. ‘Yan uwa, Sha'aban ya taho, gashi muna cikinsa tsindim, Ramadana yana tafe. Mu yi ƙoƙarin sulhu tsakaninmu da ‘yan uwa, inda duk ka ji ai akwai zauren sulhu da ake cewa zauren sulhu. Na san gwamnatoci da yawa suna da zaure na sulhu. Wani abin ba sai an je gurin 'yan sanda ba, wani abin ba sai an je gurin hakimi ba, balle a je gurin sarki, balle a je kotu. Wanda duk ya san ya zalunci ɗan uwansa, ya yi ƙoƙari saboda girman Allah, ya daure, ya mayar masa da wannan haƙƙin kafin rana ta zo, ranar da azurfa ko dinare ba zai yi amfani ba, ranar alƙiyama. Akwai wani musiba da take faruwa ga zuri'ar mawadata idan sun mutu. Idan mutum ya faɗi ya mutu, yana da dukiya, yana da dukiya, to fa nan wajen matansa ko ‘ya'yansa mata miyagun ƙawaye, wajen ‘ya'yansa maza miyagun abokai, wajen masu rabon gado mugun mai raba gado wanda baya jin tsoron Allah. Ya zo raba gado, daga cikin ‘ya'yan wani ya zo ya ce, to kar a ba su wani fa mai tsoka, ni nake son guri kaza. Waccan mata, waccan ɗaya mata ta sayar ƙauye ce, duk abin da ko gona aka bata ma ba komai. Ka yi ƙoƙarin ka janye haƙƙin gado ga wata don ba gidajiya ce ƙila, ko iyayenta ba su da gata, kai kuma kana da gata. Kai kuma malam mai shari'a ko lauya, ka ji tsoron Allah. Lauya, wata rana kana kabari ba za ka so a taɓa gidanka ba. Mai shari'a, wata rana kana kabari ba za ka so bayanka ta yi ba kyau ba, kana son bayanka ta yi kyau. Kafin a raba gado, a zaunar da masu gado, ko shi alƙali, ko shaidu, ko maƙota, a sami wanda zai iya yi musu nasiha ta dan Allah, ya gaya musu matsayin mahaifinsu, wahalar da ya yi, ya je wannan kasuwa, ya je wannan gari, ya tafi wannan ƙasa, ya ɗauko wannan ya sayar, baya bacci, baya kaza, ya tara dukiyar nan. Kuna kallo, in an yi dace kuma ubansu ya yi makaranta ko ya yi masallaci, a nuna kun ga aikin mahaifinku, kun ga masallaci kaza babanku ne ya gina, kun ga makaranta kaza mahaifinku ne ya gina. To kuma da Allah idan an raba gadon nan, ku bi shi da wani abu na alkhairi.
wanda zai same shi a kabarinsa. Kai kuma kafin ka mutu, Allah ya hore maka abin hannu, wallahi karka ce sai ka tara ka mutu ruwa, ka je banki a ɗauko bank statement account ɗinka, ka ɗauka ka duba ka duba ka yi tsalle, ko ka ɗauka a wayar hannu, tunda Allah ya kawo zamani, ka duba wayar hannu, kuɗinka kaza kaza kaza, ka yi tsalle ka yi ihu. Me kai tsakaninka da Allah wanda zai bi ka kabari? Kana faɗuwa kana mutuwa, duk gidanka sunan gidanka ya canza. Kamar yadda wayar hannu, kana magana kana magana sai a ce maka 1 minute, wato kati ya ƙare. To saura minti 1 numfashinka ya fita na ƙarshe. Kafin wannan ranar, yi alheri, yi alkhairi da dukiyarka, ka raye masallacin Allah, ka raye makarantar Allah, ka kyautata maƙota. Yaya za a yi a gane kai mutumin kirki ne? To a tambayi maƙocinka. In maƙocinka ya ce kai na kirki ne, to na kirki ne. In maƙocinka ya ce kai ba na kirki ba ne, to kai ba mutumin kirki ba ne. Saboda ka yi alheri da dukiyarka. Ana cewa numfashinka ya fita, likita ya taɓa ya ce ayya, sai a yi haƙuri, Alhaji Allah ya karɓi ransa, malam Allah ya karɓi ransa. Ba ina nufin alhaji ba, a'a, har malam mai karantarwa, har malam mai wa'azi. Yaya kake wa'azin nan tsakaninka da Allah? Wa'azin na Allah ne da manzon Allah, ko na cashewa ne, ko na haɗa rigima? Masallacinka irin masallacin Annabi ne, masallacin haɗa kan al'umma, ko kuwa masallacinka na raba kan mutane ne? Makarantarka makaranta ce ta Allah da Annabi, inda za a zauna Allah da Annabi za a yi kira, ko kuma makarantarka ta raba kawunan al'umma ce? Kamar yadda dukiyarka ka ciyar da ita don Allah, ko don a faɗa ka ciyar. Ka tara mutane ƙofar gidanka an taru, ka baza riga, wannan ya zo ka ce ai haka muka saba, ai haka muke yi, ai haka kaza, ai a'a. Dan Allah kake yi ko dan a faɗa? To kana faɗuwa kana mutuwa, lemon kwalaba na firij ɗinka ba naka ba ne. Kar kowa ya zo ya ɗauka sha. Lemon kwalaba da ruwa ya zama kayan magada. Kuma don abokai sun shigo, Allah ji kansa, Allah ka ne buɗe firij ɗin akwai ruwa, a'a, ba naka ba ne. Sai magada sun yadda. A je nan da nan maƙota a shigo, a'a, ba a nan gidan za a yi girki ba. Maƙota su yiwo girki su kawo gidan da aka yi mutuwa. Kamar yadda Annabi ya ce ku kyautata musu, abin da zai shagartar da su ya same su. Ba fa zuwa za a yi ba gidan mamaci, buhunan dawa da gero da shinkafa a dinga ana fitowa, kayan marayu ne fa. Kowa kuma ya saki yunwarsa ya taho ya zauna. A'a, kai ya kamata ka taimaka wa mutanen gida, kai ya kamata. Komai na gidanka ya canza, matanka daga nan ta kaba, Allahu akbar, ‘ya'yanka ƙanana marayu, gaba ɗaya family masu jiran gado. ‘Yan uwanka in kana musu alheri falle alhamdu, in ba ka yi musu sun zama ‘yan kallo, sai dai a cikin zuri'arka wani ya musu alheri. Kuma a zo a ɗauko ka a tabarma, tabarma, tsimman tabarma, ƙila ma tabarman masallaci ce wanda kai baka masalla a kanta, a ɗauko ka kamar an ɗauko nama na mayanka, Ayyo ƙasa da kai, wanda bai isa ya taɓa jikinka ba ya zo da shi, za su haɗa su yi maka wanka. Allahu akbar. Ana juya ka kamar jinjiri, ana rufe tsirecinka. Matarka ce kawai take ganin tsirecinka. Tun da kun yi sallama da mahaifiyarka da mahaifinka, sai dai matarka, sai ko larura ta likita. To a kawo ruwa a wanke ka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ƙila ma kankar su kayi najasa. Idan mutumin kirki ne kai, ayyo Allah, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kafin ka mutu ma an fara an yi projecting ɗin inda za ka zauna ma a kabari da aljannar. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji ila rabbiki. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ashe aikin alheri kake yi, ashe ibada kake tsakaninka da Allah, ko a fili ko a ɓoye. Ka kawame kanka, ka tsaya kai da Allah, kai hawaye ko kai hawayen zuci, kai istighfari, kai salatin annabi, ka fito kai alheri. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ba za ka mutu ba sai ka ga farar bushara daga mala'iku. Nan za a yi ma kuka, ina da sun san yadda ka tafi da ai guda za a yi dariya. Wancan ku na hagun da sun san da za su kai ka, da ma ba su kai ka ba. Sai dai an je ka a gida kuma ɗoyi za ka yi. Wani yana asibiti a kwance a gado, wani yana kusa da matarsa a kwance, wata tana kusa da mijinta, wani an ba shi magani an ce ayya ayya har ya samu bacci, ya kwanta da ce a ya yi bacci, ashe ya mutu. Ba haure haure, ba irin wannan ba. Wal tafatu saqu bi saq ila rabbika yawma idhil masaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. La ilaha illallah. Kafa ta fara ban kwana da juna, mutuwa za ka yi, ba sadaka ba sallah, ka ta Allah da manzon Allah, rayuwarka ta zama a banza, ka zo duniya a banza, za ka fita a wofi. Wannan ku sai an masa bisharar ma gidan aljanna. Wallahi ana zuwa ce alhaji tashi a sha magani, malam tashi, alhaji tashi a sha magani, ga maganin an kawo, sai a juya, sai a juya, ai ya mutu. Ba haure haure, ba zage zage, ba hauragiya. Sharrin da ka saba ka ne wa bayin Allah, kashe ka cuce shi, abin da za a yi zai bujuro ma in za ka mutu, sai ka dinga magana, buge shi, kashe shi, make shi, sare shi, yi masa kaza. Kana ta san batu, kana ta san batu, kana ta san batu. Da irin wannan sambatun in baka yi sa'a ba da shi za ka mutu. Yan uwa, harshen ka ya zama ɗanye da ambatan Allah da aikin alkhairi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Idan Allah ya taimaka ta zo bakinka lokacin da za ka mutu, ka yi sa'a. Kana mutuwa dama ana ɗaukaka za a tafi da kai, sai ka dinga cewa maƙota, ni ban kwana da maƙotana. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan wata na Sha'aban, Allah ya sa mu gama shi cikin alkhairi da albarka. Allah ka sa mu shiga cikin watan Ramadani cikin alkhairi da albarka. Allah ka yafe mana, Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ka ba wannan jiha ta mu lafiya da zama lafiya. Allah ka haɗa kan shugabanninmu na wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya, su zauna lafiya, su yi mana aiki na alkhairi da albarka saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.